أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah kuma ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. To ‘yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka ganni na zo ɗazu mun samu matsalar network, amma yanzu insha Allahu na ga yayi daidai. Kamar yadda kuka gani, topic ne zan gabatar ɗan takaitacce ta hanyar sa murya ta ɗaya ko bidiyo na ɗaya daga cikin manya-manyan malama cikin tafiyar sunna, jajirtacce wanda ke da haddar abubuwa, ɗan baiwa, shine Malam Alƙasim Hotoro. Akwai wani ɗan ta'aliki da ya yi ko kuma tambaya da aka yi masa dangane da wannan mas'ala ta ɗaukar hoto. Insha Allahu zan sa shi in yi bayani, ya gama bayani sannan sai in yi ta'aliki kan maganarsa, sa'annan kuma na ba da dama ga waɗanda za su yi kira. Gashi insha Allahu zan fara sa muku ku ji maganarsa, sannan sai in biyo ta da sharhi insha Allah, sannan sai mu duba abin. Ga maganar tasa.
To, mas'ala ta hoto mas'ala ce ijtihadiyya. Wasu malamai suna ganin cewa haramun ne kai tsaye yin hoto in ba wanda yake min babi darura ba. Wanda daga cikinsu akwai a Shekul Albani rahimahullah, ya tafi akan wannan, kamar yadda yake a littafinsa Ghayatul Maram fi takhriji ahadith halal wal haram. Yana daga cikin wuraren da yi wa shi a Sheikh Yusuf al-Qaradawi gyara, da kuma littafinsa Adabuz Zafaf, shine daidai, da yi wa zayun din fataha, ba zifaf ba, Adabuz Zafaf. Wannan ya ce lugha mai inganci. To haka Sheikh Abdulaziz ibn Baz, shi ma abin da yake kai kenan, kamar da yake Majmu'u Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a nasa. Har ma daga cikin malaman da suke karkatattu kamar Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni, littafinsa Rawa'iul Bayan fi Tafsiri Ayat al-Ahkam, Suratu Saba. To shi ma abin da ya tafi kai kenan, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya'maluna lahu ma yasha min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudur rasiyat, i'malu ala Da'ud shukura wa qalilun min ibadiy shakur. To wajen wa tamathila dai, to kaga issue na hoto ya zo. To haka Sheikhul Allama Salih Al-Fawzan, shi ba abin da ya tafi kai kenan a littafinsa Naqdul Halal wal Haram, wanda ya yi ga shi littafin Yusuf al-Qaradawi. To wannan haka Sheikh Ibn Usaimin a Sharh Riyadus Salihin da kuma Majmu'u Rasail wa Fatawa Sheikh Ibn Usaimin. To shi a Sharh Riyadus Salihin yayi magana cewa kaman kun haɗu da mutane, kun aikata wani aiki na alkhairi tare da su, to kuma kun zo za ku rabu, kuma babu tabbacin za a ƙara haɗuwa a nan gaba. To ya ce domin tuna junanku, wanda wannan zai bayu kuna tuna wannan alkhairin, haka sai zama sababin mai zaburarwa wajen ci gaba da wannan aikin na alkhairi.
Yace to ta wannan fuska kun iya yin hoto, sai ku aje ta yana kowannen ku yayin da ya ɗauko hoton ya gani zai tuna wannan abin da aka yi na alkhairi wanda ya haɗa kuɗin. To wannan sai zanto ya zaburar da shi. To wannan ashawar Riyadus Salihin ya yi wannan magana ta wannan fuska ne. Kenan kaga a bisa wannan maganar tasa, in ba ta wannan fuskar ba, to shi ma ya tafi akan kada a yi. To wannan fuskar kenan. Fuska ta biyu kuma, wasu malaman suna ganin cewa yin hoton babu laifi. To amma idan ya zama na hoto ne, ba wai ya zama na an ne da shi ko da shi ba, kamar yadda yake faruwa a yanzu. Dukkan haɗuwa a ko'ina sai a ce sai an yi hoto, a daga waya a yi hoto, a tura can, a tura can, har ma wajen harkar ibada. Kaga mutum ya je umara ko yana tsawafi ko yana karanta Qur'ani, kaga ya yi hoto yana turawa. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. To da ire-iren waɗannan abubuwa da da yawa za ka ga wasu da dama, wasu ma za ka tarar ustazai ne, masu wa'azi ne, za ka ga duk sun fada cikin wannan kuskuren, cikin wannan barrar. To suka ce amma in na buƙata ne, na ƙauna, an haɗu a yi dan farin ciki da murna, to suka ce babu laifi, amma kar ya zanto ya yi yawa. To akwai malaman da su suke ganin wannan. Daga ciki akwai Ashek Hamadu al-Ansari, wanda ɗansa Abdul Awwal ya kawo a littafinsa Al-Majmu' fi tarjamat al-Allama Hammad al-Ansari, ya kawo cewa an ba wa babansa shi ka Sheikh Hammad al-Ansari fatawa game da hoto. To amma sai ya zanto bai ba da amsa a kai. Sai labari ya zo masa akan cewa Ibn Usaimin ya ba da fatawar cewa an iya yin hoto ɗin. Yana ganin yin hoto na kyamara ba zai shiga cikin hoto wanda waɗancan hadisai suka zo da bayanin haramci a kansa ba. Da haka sai ba da dama bisa fuskar da na ambata muku. To sai yake cewa shi ma wannan ita ce matsayarsa, cewa hoto na kyamara ba zai shiga ciki ba. Ya ce amma abin da ya sa bai ba da fatawa da halacci, ya ce saboda ya ga ulama'un mamlaka, malaman Saudiya, suna ba da fatawa cewa bai halatta. To shi yasa wannan sai ya ja bakinsa baya yin wannan fatawa. Kaga malamai kenan wanda suka san addini, kar su kawo rudu da fauda cikin al'umma. Ya ce to yanzu da aka ce Ibn Usaimin ya buɗe wata ƴar ƙofa, to sai fito ce daman wannan shine shi fahimtarsa, shine matsayinsa, shine abin da yake kai. An gane da kyau? To a wannan kenan. Waɗancan kuma suna gani a'a, in ya zama na larura ne, kamar nan passport, ID card da sauransu, wani abin da ya zama dole sai da hoto, to su ma sun ce babu laifi za ka yi, tunda Allah ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma durirtum ilai. Kaga illa ma durirtum ilai. To daga nan aka samu mai ad-darurat tubihul mahzurat. Sai dai wannan kuma baya buɗe ƙofar yalwata abin, tunda ad-darura tuqaddaru bi qadariha kuma. To wajibi ne kula da wannan. Da haka yawan yin hoto da ake, kaga mutum ya sa hotonsa a WhatsApp ɗinsa, kaga mutum ya sa hotonsa a Facebook, kaga mutum ya sa hotonsa a kaza, wani ma har da hoton matarsa, wani yana cin abinci da iyalinsa. Wani kaga ya abin nan, an je wani hoton ne a ɗauki hoto. Dukkan wannan ba tarbiyya ba ce mai kyau, kuma ba daidai ba ne. Amma in na buƙata ne, wani yanayi ya bayu a yi saboda soyayya ko ƙauna an haɗu, to wannan akwai malaman da suke ganin za a iya yi. Amma duk da haka barinsa to shi yafi. Shi yafi ƙwarai da gaske. Wallahu alam.
Waqt
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
الحاجة.
Ku ɗan yi haƙuri, za mu ɗan
Dangane da abin da ya shafi
Na'am.
Na ji waɗansu malaman suna haramta shi. Shin menene abin da yake haramun ne?
To mas'ala ta hoto mas'ala ce ijtihadiyya.
To, kamar yadda na yi bayani, an gane? Wato yadda kuka ji akaramakallahu Mala Alƙasim ya yi bayani, to wannan magana ita ce ta karatu.
Wannan magana ita ce ta karatu, kuma duk ɗalibin ilimi zai fahimce ta. Duk ɗalibin ilimi zai fahimce ta. Maganarsa ta farko da ya ce mas'ala ta hoto mas'ala ce ijtihadiyya. Mas'ala ce ijtihadiyya. Faɗinsa haka, hal ya yi takhasisin wani irin hoto yake nufi. Shine irin wannan wanda ake ɗauka a yi a cikin kyamara, saboda shi ake yi lokacin da yake wannan maganar. Kuma in ka bibiya cikin sharhin da ya yi a kai game da malaman da suke ganin cewa shi wannan bai shiga cikin wancan umumin ba, suna ganin cewa yi bai shiga cikin Allah ya tsine wa masu hoto ba, bai shiga cikin wancan hadisi da za a yi tsaye gobe alkiyama ba a fahimtar su. Daidai wannan gabar na ji su jahilai idan suka zo abin da suke cewa shine wai hadisin ma bai inganta ba ne ko ya inganta. Shi yasa ina maimaitawa ina faɗi, shigo da jahilai harkar ilimi cutarwa ne wa tafiyar sunna. Shigo da jahilai cikin harkar sunna da tafiyar sunna cutarwa ne wa tafiyar sunnar. Ina ji wani jahili abin da yake cewa ai hadisin bai inganta ba ne. Kaga ba magana ake akan ingancin hadisi ba, an gane? Ba wai magana ake yi akan ingancin hadisi ba, ba a nan ake magana ba. Inda saɓanin yake shine, shin wannan da ake yi ya shiga ƙarƙashin hadisin ko bai shiga ba? Shigar da shi kuma ijtihadi ne, haka fitar da shi shi ma ijtihadi ne, saboda nassin ba a kansa yake yin magana ba, nassin hadisin ba a kansa yake yin magana ba. Dan a lokacin ma da manzon Allah ya faɗi wannan hadisin babu wannan wanda ake a yanzu. Kaga nassin ba a kansa yake ba. To da haka ya shiga ko bai shiga ba, fahimtar malami shi za ta kai shi zuwa ga ya shiga, fahimtarsa shi za ta kai shi zuwa ga bai shiga ba. Kaga totally ba akan hadisin ma ake tattaunawa ba, amma sai ka ji wani jahili in ya tashi, to shi kenan an ce an yi saɓani, to hadisin shi bai inganta ba. Kaga kwata-kwata ba nan ne mahallin niza ba. Kamar dai inda 'yan ɗariƙa suke yi idan suka janyo hadisin marra'ani fil manami fasirani fil yaqazati, a maimakon su tattaro 'yan uwan wannan hadisi su faɗi fahimta, kawai sai su tsaya a daidai gaban marra'ani fil manami fasirani fil yaqazati, sai ta tuhumarka hadisin ya inganta ko bai inganta ba. To in ya inganta sai ya zama hujjarka, ko in ya inganta sai ya shiga cikin abin da kake faɗi. To kaga wannan shine bayani na adalci na karatu da Malam Alƙasim yayi. Mas'ala ta shigar da wannan hoto da ake cikin wancan nassin na wancan hadisin ijtihadi ne, saboda ba akan irin wannan manzan Allah yayi magana ba, saboda a lokacin sa ma babu irin wannan. Don haka ya shiga ko bai shiga ba, ijtihadin malami ne zai kai shi zuwa ga haka, fahimtar malami ne za ta kai shi zuwa ga haka. To gaba ɗaya in ka haɗa sai ka ga ashe mas'ala ce ijtihadiyya, mas'ala ce ijtihadiyya, wanda a irin wannan mas'ala ta ijtihadiyya in ka game shi ya mata mu'amala ta mas'ala ta aƙida, to imma ɗan son zuciya imma jahili, imma ɗan son zuciya imma jahili. Amma malami yana mu'amalantar ta ne irin masail na ijtihadiyya da malama ‘yan uwansa suke mu'amalanta, wanda akwai zantuka da yawa ko akwai ƙa'idodi da yawa dangane da tattaunawa tsakanin malama cikin masail ijtihadiyya. Sukan ce la inkara Fi masail al-ijtihad. Ba a inkari, ba ana nufin ba a faɗin dalilai na fahimta ba, ba haka ba. A'a, ka tada jijiyoyin wuya ko kana ƙoƙarin badda a mutum, ko kana ƙoƙarin fassaƙa shi, ko kana ƙoƙarin cire shi cikin sunna, ko kana taglizin abin cikin masail ijtihadiyya, ba a haka. La inkara fi masail al-ijtihad, ko kuma la inkara fi masail al-khilaf. Idan wancan malami ya fahimto cewa yin wannan ya shiga ƙarƙashin wancan hadisi, ijtihadinsa ne ya kai shi zuwa ga haka. In wancan malami ya fahimto cewa irin wannan baya shiga cikin wancan nassin na wancan hadisin, fahimtarsa ce ta kai shi zuwa ga haka, ijtihadinsa ne. Tunda dai ittifaƙan ba akan irin wannan manzon Allah ya yi magana ba. To kaga abin sai kaga babu abu na tayar da jijiyoyin wuya, a bar yaƙar bid'a, a zo ana ta cin dunduniyar juna, ana ta cin mutuncin juna, ana ta ƙoƙarin badda a juna. Ashe kaga in aka yi haka, to ba a ɗauki mas'alar ta inda ya kamata a ɗauke ta ba, ba a dubi mas'alar ta inda ya kamata a dube ta ba. Ƙila an sa son zuciya a ciki, ko ƙila an sa jahilci a ciki. Amma wannan bayanin da Malam Alƙasim ya yi shi ne raba gaddama. Abin da ya fara da shi shine ya ce mas'ala ce ijtihadiyya, shikenan. Daga kuma ƙarshe ya kawo zantuka, sa'annan ya faɗi yanayin yanda ake yi a zamanance da babu buƙatuwar yin haka da kaza da kaza, ya ce a bashi shi yafi. Wannan shine magana ilimi. Amma wa'insu ƙoƙari suke yi sai sun mayar da mas'alar mas'ala a ƙadiyya, saboda su ji daɗin zagin wa'insu, saboda su ji daɗin cin mutuncin wa'insu, wanda kwata-kwata ba akan nassin hadisin ake yin jayayya ba fa, kwata-kwata ba nan ne mahallin nizaɗin ba. Ba wanda yake inkari gurin tabbatuwar wannan hadisin ko gurin ingancin wannan hadisin. Gurin da ake da niza shine shin irin wannan ya shiga ƙarƙashi ko bai shiga ba. Wannan abu ne na fahimta, abu ne na ijtihadi, ya shiga ko bai shiga ba. Amma ka ji jahili yana wai hadisin wai bai inganta ba, to ka wannan bai ma san inda aka dosa ba, bai ma san inda aka dosa ba. Akwai kuma wani shi ma jahili da na ji shi yana cewa wai da mai ɗaukar hoto gwara ma muzinaci. Duk da yake na ji waɗansu suna ƙoƙarin kare shi, wanda su suka buɗe wa wannan jahilin wannan ƙofar, yadda suka mayar da mas'alar mas'ala a ƙadiyya, mas'ala ce ta aƙida bainal bid'ati was sunna. To wannan jahilin ta nan ya samu ƙofar faɗan wannan maganar. Amma na ji daga baya suna cewa wai ijtihadi yayi, wai ijtihadi yayi. Wannan jahilin ne har yake da malaka ta ijtihadi. Kai, inna lillahi wa inna. Wannan jahilin har yana da malaka ta yayi ijtihadi. Wannan jahilin na hamadahu, innal hamdalillahi nahmadahu, har yana da malaka yakan iya ijtihadi ma. To ina ala ijtihadin? Jahili kinni ta yaya zai ijtihadi in dai ba son zuciya ba, dan Allah? Ina jahili kinni har yake da malaka ta ijtihadi, dan Allah, ta har ya ci ya ƙoshi ya faɗi wani abu kuma cikin addini? Shi yasa gaskiya sai mun ji tsoron Allah, sai mun ji tsoron Allah. Ba a yau aka fara tattauna wannan mas'alar ba, kuma malaman baya sun tattauna wannan mas'alar, kowa ya faɗi fahimtarsa. Tare da haka ba su mu'amalanci juna kamar yadda ake mu'amalantar juna ba a yanzu. Ya kamata in mutum yana da hankali kai wa kanka tambaya, ai saɓanin ai akwai shi kafin yanzu, kuma wancan malami ya san wancan malami ya Ya faɗi fahimtarsa. Shi ma wancan malami ya san wancan malami ya faɗi fahimtarsa. Amma kai wa kanka tambaya, me yasa ba su ma'amalanci junansu kamar yanda waɗanda suke yin saɓanin a yanzu suke ma'amalantar junansu? Ya kamata in kana da hankali kai wa kanka tambaya. Wanda tambayar da za ka yi amsar ta shine, wa'ancan malama na baya sun mu'amalanci mas'alan ne mu'amala ta ilimi, ba hauragiya ba. Sun mu'amalanci mas'alan ne mu'amala ta ijtihadi. Sun mu'amalanci mas'alan ne ta hanyar da ta dace. Shi yasa za ka ji ba a rawaito mana wancan yana ƙoƙarin zagin wancan ko badda a wancan ko ƙoƙarin fitar da shi ko cin mutuncinsa, ko shi yasa ba a rawaito mana wannan ba. Kuma duk yanda mutum ka kai, dole dai ka batta a mas'ala ta ijtihadiyya ce. Dole duk inda ka kai, duk wani bayani za ka yi. Musamman yanzu waɗanda suke da cewa ai da bidiyo da kaza ai duk ɗaya ne. Kaga ijtihadin su ne ya kai su zuwa ga cewa to da bidiyo da wancan ai duk ɗaya ne, ijtihadin su ne. Haka waɗanda suke cewa a'a bidiyo daban shi ma wannan daban, ijtihadin su ne. Mas'alar fa duk yanda ka kai fa sai ta zama ijtihadiyya, sai dai in son zuciya za a sa a ciki ko jahilci da wawanci za a sa a ciki. Duk inda aka kai haka na bayi suka tattauna ta, haka kuma masu ilimi ko da suna da wata fahimta cikin ɗayan biyu haka za su mu'amalance ta. Mas'ala ce ijtihadiyya, amma mahallin niza ɗin ba mai iya tantance shi sai ɗalibin ilimi. Shi yasa zaka ji jahilai suna to wancan hadisin bai inganta ba, ai ba magana hadisi wai ya inganta ai ake ba. Shin wannan da ake a wannan ya shiga ciki ko bai shiga ba? Shine fa mahallin niza ɗin ba. Waɗanda suka yi ijtihadi sai su ce ya shiga ciki, waɗanda su a fahimtar su ijtihadin su ya kai su bai shiga ciki ba, tunda dai ba shine aka nassantawa ba to bai shiga ciki ba duk yanda ka kai. Haka zaka ji kuma waɗanda suke ƙoƙarin fitar da bidiyon, zaka ji suna cewa ai shi bidiyo kaza, ai in ka so ka yi zaka danna. Ai shi bidiyo abu bi ma ya haɗa, akwai hoto akwai kuma wani daɗin abu ma. Hoto ne wa ziyada, sura ne wa ziyada, shi sura ne wa ziyada. Shi yasa zaka ga hatta malaman da suka yi zantuka na cewa baya halatta suka zafafa, zaka ga ba a hasko su a bidiyo yawanci. Yawanci zaka ga ba a hasko su a bidiyo saboda yanda suka yi wa mas'alar kallo haka su da gaske suke abin. Kamar yanzu in ka ɗau Sheikh Nasiruddin Al-Albani, da za a baka kuɗi a ce ka nemo bidiyonsa, sai dai ka ji sautinsa, sai dai ka ji sautinsa. Amma a ce ka nemo bidiyonsa yana magana gashi yana motsi, an baka abu mai wahala. Amma aka ce ka nemo sautinsa yana karantarwa, yanzu kana yin gogulin zaka gani. Kaga shi ma saboda abin da ya ɗauka kenan da wancan da wancan, kawai shi kawai a haɗa su a waje ɗaya ne. Shi yasa baya yi, shi yasa baya yi, sai dai ka ji sautinsa yana magana. Yasa sai mun ji tsoron Allah, kuma sai mun tsaya mun tattauna mas'ala cikin ilimi yanda malama suka bi sai mun bi. Yanzu a wannan lokacin zaka ga kan masail ijtihadiyya ahli sunna suke yaƙar junansu wallahi, kuma wa'insu ne suke sa son zuciya cikin masail ɗin wallahi. Akan masail ijtihadiyya ne suka bayyaka shirka, akan masail ijtihadiyya ne suka bayyaka kafirci, akan masail ijtihadiyya ne suke zage-zage a junansu. Sun bari ana yada bid'a, sun bari ana yada kafirci, sun bari ana yada shirka akan abin da ijtihadi ne. Sun koro jahilai, wancan yayi zagi, wancan ya cin mutunci, wani tun da yake bai taɓa karanta mas'alar cikin littafi ba, kawai ya ga wane ya faɗi ne, to duk abin da wane ya faɗi shine daidai.
Wallahi wani bai taɓa karanta ta ba cikin littafi, bai taɓa ba wani. Kawai wane ya ji ya faɗi, kawai shikenan yu taron yuyuyu. Kaga bai yi wa ilimi adalci ba, bai yi wa ilimi adalci ba. Sannan wancan jahilin da ya fito ya ce gwara mazinaci, ai ba zancen wani ijtihadi. Malaman da suka mu'amalanci wannan mas'alar, suka mai da ita mas'ala ta aƙida, su suka buɗe wa wannan jahilin ƙofa yayi wannan maganar. Ai inda a ce da gaske ne haka ne, mas'ala ce ta aƙida, ai da abin da wancan jahilin ai ya faɗi, ai da yayi daidai. Inda mas'ala ce ta wane in yayi ya zama ɗan bida'a, wallahi da abin da wancan jahilin ya faɗi daidai yayi. To amma ya kalli waɗanda suka juya mas'alan ne, suka rikita ta, suka juya ta, saboda suna da wata buƙata cikin zukatansu su samu damar zagin wanda za su zaga. To tunda sun buɗe masa wannan ƙofa, to tsaya jahilin ya fito ya ce gwara ma mazinaci akan mai hoton, saboda yanda ya ga waɗansu suna mu'amalantar mas'alar. Shine ƙofa kawai, babu wata ƙofa in ba wannan ba. Kuma duk yanda za ka ga mutum ya kai ko ya bambance bidiyo da hoto, ijtihadi da har yanzu yake yi, har yanzu ijtihadi yake yi, har yanzu ya ce hoto daban bidiyo daban, har yanzu ijtihadi yake. Kuma cikin mas'ala har yanzu nono yake, har yanzu cikin ta yake. To kaga kenan ashe tun farko ba a shiga ta ƙofar da ta dace ba, shi yasa ake samun natija mara kyau. Shi yasa mu ji tsoron Allah. Ilimi ba ƙarya ba ne in dai akwai shi. Wani abin da kuke ji muna cewa ko kaza kada a kawo kaza a lokaci kaza, ta babu maslaha ne, ta babu maslaha ne. Ko mu ce a wannan yanayin a yi tafsili, kada a wannan, ta babin maslaha ne. Amma ilimin nan dai akwai shi, kuma ba mu isa mu canja shi ba. Kuma kowa yana da right, addini ya bashi wannan dama, yana da right. In waɗansu malama sun yi saɓani, ya ɗau ɗaya daga ciki, ba zai zama ɗan bida'a ba ta wannan, saboda ai su ba su badda a junansu ba, ballantana ka zo ka samu damar badda a wani. Su ba su ci mutuncin junansu ba a baya, ballantana ka samu damar cin mutuncin wani. Sa wannan bayani na shek da ya yi, wala shi ne bayanin ilimi, wanda ba shi ba hauragiya ne. Wannan shi ne bayani. Wannan mas'alar mas'ala ce ijtihadiyya kawai, shi kenan. In kana da wani fahimta, zo ka faɗi fahimtar ka, ba wanda ya hana ka. Kana da right ka ce rajihi a wajenka shine kaza, shine kaza, saboda dalili kaza kaza kaza. Kuma kakkace sai ka toshe bakin kowa. Kawai kai wanda ya saba zaka ci mutuncinsa, zaka yi ƙoƙarin badda'a shi kawai. Kakkai haka, in kai aka ka kauce wa doron ilimi. A'a, bashi shi ma ya zo ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi fahimtarsa. Kuma kafin ya fahimto aka fahimto a baya, amma ba a badda a juna ba, ba a ci mutuncin juna ba, ba a zagi juna ba. To kaga mutukar zagi ya biyo baya, an kauce hanya kenan. Matukar ƙoƙarin badda'awa ya biyo baya, an kauce wa hanya kenan, ba a biyo ta hanyar da na baya suka biyo ba. Kuma wallahi galiban na saɓanin ahli sunna a junansu irin wannan ne wallahi. In ma jahilai su kutso ciki, in ma a sa son zuciya a ciki, a mu'amalanci mas'alar bayan da ya kamata a mu'amalance ta ba. Duk matsalar da ake janyowa cikin ahli sunna wannan ne, a yi mata mu'amalar da ba haka ya cancanta a mu'amalance ta ba. Da haka ta wannan ne su kuma jahilai suna gefe, tunda an canja wa mas'alar wajayin da take, an biyo wani wajahi daban, to jahili sai ya samu damar yin magana shi kuma zai yi magana ne ta hanyar abin da ya ji waɗanda suka canja wa mas'alar hanyarta sun faɗi, a shi ne zai gina. Hatta wannan jahilin da ya ce gwara mazinaci, ai ta nan ya gina, ai ta abin da waɗanda suka karkatar da mas'alar suke faɗi ne, ta nan ya istinbatsi shi ma a jahilcinsa har ya fitar da wannan. Shi yasa mu ji tsoron Allah. Mu dole mu Mu ringa tayar da jijiyoyin wuya. Dan yanzu in aka zo aka ɓata harkar ilimi, mu aka cutar. Wallahi mu aka cutar, mu masu tasowa a baya mu aka cutar. Ba a yi mana adalci ba. Saboda ko da ba mu da ilimi, muna da abin da za mu faɗi, muna da abin da za mu buɗe mu karanta. To in aka canja hanyar ilimin ta koma zage-zage da cin mutunci, kowane jahili ya sa baki, mu aka cutar ai. Saboda wannan hauragiya da zage-zage kowa ya iya. In na ga dama yau in na sa kyamara, wala ko tari kai sai na yi ishara na ce kaza kake nufi, tarin nan naka kaza ya nuna. Ta haka kuma zan bayyaka shirka, mushrikai su ta yada mummunar aƙida cikin al'umma. Ta haka zan bayyaka kafirci. In zo kawai kan wani abu saboda son zuciya da na sa a ciki, kawai a zo a tafi kan wani abu daban, a bar abin da ya fi illa cikin al'umma ana yaɗa shi, ba a yi maganinsa ba. Allah ya sa mu dace. Shi yasa zan ɗan sa wannan ɗin waya. Shi yasa irin wannan abubuwan da suke faruwa kenan. Ana sa masail ɗin ne ba inda ya kamata a sa su ba. Shi yasa dukkanin wanda ka ji haka ko wani jahili ya zo ya faɗi wani abu, irin abubuwan nan ne da ake faɗi, da wa'yansu suke faɗi ko suke canja wa mas'alar wajahinta ko hanyarta, shine wa'yannan jahilan suke sa baki. Assalamu alaikum. Wa na ga wani yayi kira, afwan. Assalamu alaikum.
Barka da wannan lokaci, ya aiki?
Alhamdulillah.
A karatu?
Wallahi alhamdulillah. Ka yi kira
Dangane da ɗazu matsalan da ka sa na foto wanda Shekun Malami Alkasim Hotoro ya yi bayani gamsassu a ciki. Wanda sai ina ganin kamar babu bambanci da fahimtar su Malam Idris a ƙarshen maganansa.
Ina jin.
Saboda ya rinjayar da cewa barin shi shi ya fi.
Na'am, ka Wa alaikum salam, ina jin ka, wai na fi so sai ka kammala.
Assalamu alaikum. Yawwa, to dama ni wani bayani ne da nake da shi guda ɗaya zuwa biyu.
To kafin ka ɗan yi bayanin, ɗan tsaya sai mu ɗan yi sharhin abin da ka faɗi. Wato duk da yake kai ka zo da batun Dr. Idris. Wanda kai ne ai ka zo da shi, amma zan baka amsa a game da shi shi ma.
Haka.
Da Allah ka yarda da abin da Malam Alƙasim ya faɗi da aka danna cewa mas'ala ce ijtihadiyya?
Eh, shine da na so da
ka yadda. Kaga ai zami ne dan na fahimta. Ka yadda da abin da shi ya
Mas'ala ce ijtihadi.
Ka yadda mas'ala ce ijtihadiyya?
Na yadda. Na yadda.
To amma da Allah tunda ka sawo Dr. Idris, ka taɓa jin Dr. Idris ya ce mas'ala ce ijtihadiyya shi?
Bai taɓa faɗa ba.
Ko da ishara bai taɓa yi ba?
Bai taɓa faɗa ba dai ni a kunne na.
A'a, wai ko da ishara, ai ka san za ta iya yiwa mutum ko ya yi ishara abu, ko kuma ya taɓa faɗa.
Bai taɓa faɗa ba.
Kuma bai taɓa ishara ba.
A dai sani na da na yi.
To, da Allah yanzu da wanda ya ce mas'ala ijtihadiyya ce da wanda kuma bai faɗi ba, da Allah ɗaya suke?
Akwai bambanci.
To amma kai ka zo fa ka haɗa su yanzu yanzu kowa ya ji ka.
Ba ai shine da dama wani bayani ne guda ɗaya shine na ce maka
Ok, to yanzu ka tabbata akwai bambanci. A'a, ba matsala, ka bai tabbata yanzu akwai bambanci.
A kaga na farko shine.
A'a kai.
Da mu yi magana akan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san duk abin da ka yi aka ce maka manzon Allah ai an gama komai, ko ba haka ba Alkanawi?
Yanzu dai ka dai tabbatar akwai bambanci ko baka tabbatar ba?
Alkanawi, da ni da magana na da magana
Ba matsala, kana ji na baka i bayaninka, i bayaninka, i bayaninka.
Hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa kullu bid'atin dalala.
A iya malamanmu na sunna babu wani wanda zai ce maka akwai biɗa hasana, akwai biɗa kaza, babu. Saboda ba mu asalin abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam yake kullu, kaga duk wata abu na biɗa in dai addini ne wannan abin, to biɗa to sunansa kawai biɗa ne kuma bata ne, yana kai mutum zuwa wutan jahannama. To hadisi da ya zo na maganan hoto da ya ce kullul musawwiru fin nari. Assalamu alaikum, ma na ne?
Ina jin ka. Eh, hadisin ma duk da yake, amma ba matsala, je ka, ina jin ka.
To kaga ba su da bambanci da kullun cikin wannan hadisin da kuma kullun cikin wancan hadisin. To tunda ba a samu rarrabewa na cewa manzon Allah bai ce to banda hoton kyamara, banda kaza ba, banda kaza ba, ka fahimta? To sai mu ɗauki abin kawai a gaba ɗaya. Sa'annan abin zai iya ɗaukan mu ma kamar na shubuha da shigo ciki, tunda wasu malamai ai sun halatta shi, wasu malamai kuma sun haramta shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawari dangane da shubuha, har yake faɗa cewa man ittaqa shubuhata faqad istabara'a li dinihi wa irdihi, haka makala alaihi salatu wassalam. To musulmi nagari abin da ya kamace shi shine sai ɗauki shawarin da mai gidanmu masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayar akan shubuha, sai ka haƙura da abin gaba ɗaya. Kaga shi kenan an wuce duk wannan koma menene a kansa.
Ka kammala?
Na kammala.
Wato ɗan uwa, da ka fara kuma akwai alamar da kamar za ka karɓi gaskiya yadda ka fara yin maganarka. Da ka hau ka yi ƙoƙarin ka haɗe da wancan magana da wancan magana. Amma nema tambaya guda ɗaya, sai kuma gashi ka ce akwai bambanci. To wannan na cewa ka ce akwai bambanci sai ya komar da kai baya, ka komar da mu baya. Cewa ga wancan hadisin ai manzon Allah ya ce kaza. Amma abin da zan ce ma na game da wancan hadisin, shin malaman da suke ganin cewa ko kaza bai shiga ciki ba, irin wanda ake bai shiga ciki ba, da Allah suna inkarin wancan hadisin ne ko ba sa inkarinsa? Dan ba na amsa sai mu je gaba.
Kace mene?
Malaman da suke ganin cewa cewa ne malaman da suke ganin cewa na kyamara kaza ko kaza suke da batu a kai, da Allah inkarin wancan hadisin da ka kawo suke ko ba inkarinsa suke ba?
A ba su yi inkari ba. Ni ne na haɗa maka magana saboda ka fahimta.
A kai yanzu za ka fahimtar da ni, ka haɗa min dan na fahimta.
To ai ni maganan ba ni na gaya maka ba, magana na gaya maka daga mai gidanmu.
Kana ji?
Daga mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai ba magana na a ciki.
Ai ka ji illar kuma. Ai ka ji illar. Wato idan na fahimce ka, su malaman ba su yarda da hadisin da ka janyo ba kenan.
Alhamdulillah. Malamai na fa kai na ma bayani ne.
Ai ya kamata ai mu ji wannan ɗinsu. Kaga ai bai kamata da ka janyo hadisin ba, tunda ai already ka san ni na yadda da hadisin, kuma ka san wa'ancan malama ma ai sun yadda da shi.
sosai Sosai ma, sosai.
Amma da Allah kana ji, dan mu fahimci muna fahimtar juna. Menene su wa'ancan malama ba su yadda ba a cikin hadisin? Dan ga yawa kowa ya ji.
Ka san
A'a, kana ji da ka faɗi, ina so ne mu fahimci juna. To ai ka ji illar kuma kaga na baka ka yawa inda ka yi magana. Menene wa'ancan malaman da suka faɗi waccan magana ta biyu me ba su yarda da shi ba a cikin hadisin? Kaga yana da kyau ai jama'a su ji, tunda ai hadisin ka janyo.
Ai maluma muka ce, kaga jam'i kenan, ba wai malami guda ɗaya ba ko?
Ko ma wani ma malami ne, tunda dai akwai zancen. Kawai dai ka faɗi me ba su yarda da shi a cikin hadisin ba, da Allah kai sauri, saboda kaga akwai layi.
Wasu sun ce babu laifi za ka iya yi, wasu sun ce haramun ne ga kaɗa'an gaba ɗaya ba.
Amma da Allah kana ji,
To kaga shine nace ma shubuha ta zo ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawari dangane da shubuha.
Ka gani yanzu kana ji A magana ta ɗaya fa nake, ban ne je ta biyu ba, kana ji?
Kaga sai mu ɗauki sai mu ɗauki maganansa.
To ai ka ji illa kuma yaya za a mu fahimci juna ai da kai kuma?
Idan muka ɗauki maganar manzon Allah
Ka wannan ka yi bayani kuma ni na zo yin bayani kuma ka ai hana ni yin bayani, yaya za ni ai mu fahimci juna da kai? Ai magana ta cewa a guji kaza ai kaza dan shi ba, ai magana ce ta biyu ko? Ni ina kan magana na ɗaya ne, shi wannan hadisin fa da ka kawo, ni ban je magana ta biyu ba, akan ta ɗaya nake.
Haka.
Yawa, sai na gama da ita sai in je ta biyu. Kai yanzu ka tsallake ni. Zan ƙara maimaita ma tambayar: menene abin da wa'ancan malaman ba su yarda da shi ba a cikin hadisin? Ɗan gaya wa al'umma su ji. Ina jin ka.
Ai maganan da muka yi shine maganan na farko akan matsala ce.
A'a, menene? Kana ji, ka ce abu kaza ne ba su yarda da shi ba kawai, shikenan fa ka gama.
Matsala ce ijtihadiyyan, ni da kai muka tsaya a farkon maganan mu.
To shikenan, tsaya, tsaya, ba matsala, shikenan.
Ko ba haka ba? Kaga ijtihadi yanzu ni ma zan iya yin ijtihadi idan na kai.
Ka gama, kana ji? To ai ka ji illar kuma. Ka ji illar. Yaya za mu fahimci juna da kai? Abu ne fa simple fa. Wallahi daga sanda ma kace ko matsala ce ijtihadiyya ka yadda ko, to mun gama ni tattaunawa ma da kai. Tun daga lokacin da ka yadda matsala ce ijtihadiyya, duk wani abu da zaka faɗi, tsaya ka ji, tsaya ka ji, duk wani abu da zaka faɗi, kana ji, na fahimtar ka.
Tambayan ka na yi, malama ba sa kuskure.
Tsaya da Allah. Oke, kamar wa'ancan malaman Kai a fahimtar ka, kai wa'ancan malaman kuskure suka yi.
A'a, tambayan ka na yi kawai. Ban amsa don Allah, ni don Allah, don girman
To ina ganin shikenan, zan yi sauke ka da Allah in ya ɗau wani. Allah ya kyauta. Wato abin da har yanzu nake ƙara faɗi kenan, inda a ce wato da ka zo ma fahimtar ka ka faɗi cewa a yi kaza a yi kaza, wannan daban. Amma yadda ma da matsala ijtihadiyya ce, kama kammala mana topic. Da abin da zai biyo baya, da Allah yanda ahli sunna suke mu'amalantar junansu, da Allah ya kamata su mu'amalanci juna cikin masail ijtihadiyya. Ni fa duk zamana ma kenan, dukkan abin da na zauna kenan. Har kuma ana buɗe wa jahilai ƙofa, har wani jahilin ya zo ma ya faɗi shi ma tasa ai maganar. Kuma duk yanda ka kai sai ka ɗauki mas'alar ijtihadiyya. Dan me tantance bidiyo da hoto shi ma ijtihadi yake yi a wajen. Dole dai. Allah ya kyauta. Gaskiya fa akwai gyara fa. Eh wallahi akwai gyara. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa akramaka Allah, barka da warhaka.
Na'am sheki, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, akramaka Allah. Nace akramaka Allah, ni shawara ɗaya zan bayar.
Na'am.
Kamar yadda Malam Kasim ya ɗauko maganar. Ita ce maganar da ya kamata a tsaya a kalla. Saboda magana ce da ya gina ta akan ilimi. Kuma na fi gamsuwa da inda ya ɗauko ta. San magana ta farko kenan. Assalamu alaikum.
Na'am.
Yawwa.
Eh dan wa, muna jin ka.
Yawwa, sannan magana ta biyu. A tun da ni magana ba wai su abubuwa zan ta kawo ba, amma dai shi yau ta farko kenan. Sannan zan ce ta biyu zai zama kamar shawara. Idan ka duba a yanzu tunda ka ga mun
Amma fannin ta shawara, eh bar ta shawarar. Eh, faɗi fahimtar ka sai ka sauka, bar ta shawarar.
To shikenan. Gaskiya a iya abin da na fahimta a matsayina na almajirin kimiyya da fasaha, da hoto da bidiyo abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. Yawwa, gidansu ɗaya.
Amma kaga akwai waɗanda kuma suke fahimtar cewa ba abu ɗaya ba ne. Kaga cewa kai abu ɗaya ne, bayani za ka yi, ijtihadin ka shi zai kai ka haka ce abu ɗaya ne. Ka gane haka in wani ya ce ba wai abu ɗaya ba ne, ijtihadin sa ne zai kai shi. Wato kana ji, tun farko ne mas'alar an saukar da ita daga inda take fa.
Na yadda.
An saukar da ita daga inda yake. Kuma shi ya bawa wancan jahili ya ce gwara ma mazinaci. Shi ya ba shi damar faɗa.
To kaga wannan inda wannan bala'in yake. Duk da yake misali kana kaddara abin da malamanka na addini suka faɗa Sama da abin da ka sani a ilimin zamani, saboda wayannan suna su riko da kai ka samu Allah lafiya kalau. Haka ne ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne. Amma akwai abin da su ma malaman addinin sai sun da sun tambaye ka in yana da alaka da abin da kai ka fi su sani a nan. Kaga fasalu ahlal zikri tana nan.
Yawwa, to kawai yanzu abin ka fahimce ni, abin da nake son in bujiro da shi shine abin da na sani a karatu a aji da aka yi min darasi a kai, ba ɗaya ba ba biyu ba, kawai shi nake son na yi na Na faɗa abin da
Amma ka san wani abu? Da wato kana ji, da a ce ma ina son samu ne, kada mu baka dama ma ka faɗi abin ko ka nuna cewa bambancin ai da kyamara da bidiyo duk ɗaya ne, saboda kaga uwa mu ba a kansa ma muke tattauna ba. Kawai mu abin da muke cewa shine a ringa barin mas'ala ta ilimi ta tafi a doron ilimi. Idan mas'ala ijtihadiyya ce, a mu'amalance ta irin mu'amalar da ake wa mas'ala ijtihadiyya. Kawai mu abin da muke cewa kenan.
Wanda abin da ka faɗa haka ne, kuma a kansa nake wallahi. Abin da ka faɗa.
Kawai to wannan
muna tafiya a feji ɗaya, ban da wani ra'ayi saɓanin abin da ka faɗa. Ban da wani ra'ayi saɓanin abin da Malam Kasim ya faɗa.
A ni na fahimce ka fa, na fahimce ka sarai.
Na fahimce ka, kuma na fahimci me isa kake so a tsaya a can din, kuma na gane ƙofar da kake so ka tushe. Na fahimce ka sarai.
To abin da yake Kenan.
ka sarai wallahi.
Allah ya kyauta.
Na fahimce ka sarai su. Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Kawai mu abin da muke
Assalamu alaikum. Ga Malam Anwar na da ka bugo.
Kawai
Shi yasa fa dole sai mun gyara fa. Wallahi sai mun gyara. Shine maganar gaskiya, sai mun gyara. Matuƙar za mu ringa mu'amalan mas'ala ijtihadiyya mu'amala ta sasan zuciya a ciki, to dole fa a ringa buɗe wa jahilai ƙofa. Su ma jahilai in suka zo, irin mu'amalar da za su yi mata kenan. Irin mu'amalar da za su yi mata kenan. Ka kamata ya waɗanda suka buɗe wannan ƙofar, suka toshe, suka nuna ma ba wani saɓani, kawai suka nuna ma abu ne na aƙida. Kaga kamata ya da wannan jahilin ya fito ya ce gwara ma mazinaci. To da abin da na so waɗannan malama su yi shine su ce gaskiya ka faɗi, su ce haka yake. Matuƙar dai mu'amalar aƙida suka yi wa wannan mas'alar, matuƙar dai haka suka ɗauke ta, su ce to abin da ka faɗi daidai ne. Kawai wannan shine daidai ka faɗi. Allah ya kyauta. Ga wani nan yana wannan, ina ganin kai ne na kusan biyun ƙarshe saboda lokaci yayi, zan tashi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mallam, Allah saka da alkhairi.
Mala Anwar.
Ni ne dan wanku Anwar Sadat Qasim Andani. Wato abin da yasa na hawo, saboda wanda first caller da ya hawo, akwai wata magana da ya faɗi wanda maganan ba haka ba ne. Sheikh Qasim Hotoro, Allah mai albarka, ya yi bayani, ya kawo fatawan malumma, ya yi bayani, ya faɗi mawkifin shi. To wannan shi irin wannan ake son malami. In ka yi bayanin kan abin da malumma suka samu saɓani, sai ka yi bayani, sai ka yi bayanin malumar suka samu saɓani kan batun hoto, wanda ya ce ya halatta, wanda ya ce bai halatta ba, sai ka kai ma ka faɗi mawkifinka. To Sheikh Kasim Hotoro ya muna bayani, mun fahimci kai sai kawai ka yi hoto ba wani gaira ba dalili, wannan bai halatta ba, ba daidai ba ne. To amma wancan kolin da ya zo na farko ya ce wai maganar Sheikh Kasim Hotoro da maganar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ne ba dai ba ne. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah mai albarka, mutlaka ya ce shi haramun ne, haramun ne, haramun ne. Haka ya sa kai. Ba ruwan shi da bayanin malam A ko malam B. Haka ya faɗi, haramun ne, dokan hoto haramun ne. To ni ko abin da ke ban mamaki, Sheikh Nasiruddin Albani da ake dokan fatawan shi, shi Sheikh Nasiruddin Albani ya tafi har video haramun ne. Yanzu suna ijtihada abin da Sheikh Nasiruddin Albani tafi kan video haramun ne, suna inkarin wannan bayani ne kawai suka sa kan video suka bar hoto. Ashe kaga in za ku tafi ka shi udkhulu fi silmi kafa, in ka shiga gaba ɗaya, idza kunta fi amr fa kun fi. Amma ka zo ka yadda da wani abin da su malamar suka fatawa sun ce wannan da wannan duk haramun ne. Sai ka zo ka zabi wanda ka kake so ka ce wannan ne haramu amma wannan ba haramu, ko wayannan malum baka musu raddi ba.
Shi wannan da ke cewa gara mazinaciya da shi ma ya kai, shi ma yanzu malami ne da yake ya kai matsayin ya yi ijtihadi cikin addinin musulunci. Shi ne muke tambayar malumma. Dan Allah a zan muna bayani. Shin shi ma ya kai ya zama malami, bajirin malami, ya zo ya zamna ya karanta hadisi, ya yi ijtihadi, ya faɗi ijtihadin shi, kuma a jiye mai a biye mai? To in dai wayan ga su ne malamin da su suna mana ijtihadi, malal Kanawi, wallahi muna da matsala, wallahi muna da matsala sosai. Eh, muna da matsala. Batun hoton ga tasowa yake yi lokaci bayan lokaci. Yana kyau a ce mun bar wata bigirin mun tafi wata bigirin. Mun bar wata bigirin mun tafi wata bigirin. Amma kullum za ga an kawo batun hoto har ya zo kai ba mutum na kafirta dan wanshi musulmi saboda hoto. Wannan bayanin da malumma suka yi, wannan sun faɗi kaza, wannan suka faɗi, dukkan su ijtihadi suka yi. Kuma ba duk wanda zai fatawa shakka su hoto fatawan magabata ya kawo. Ya Abin da ke fahimta.
Ka san wani abu, malam? Ka san wani abu?
Wannan shi da baki ne, amma wancan kar yayi ba gaskiya ba ne.
Wato ka san wani abu da ke faruwa shi ma kana ji, wato abin da ni nake fahimta dangane da irin wa'annan kolas ɗin ko wannan, su wato kamar suna shigowa ne saboda kawai za mu kara kaza, da haka tunda za mu kara kaza da komai ma sai mun kara kaza. Kawai ni abin da na fahimta. Amma in ba haka ba, matuƙar ka yadda mas'ala ce ijtihadiyya, to ai an gama.
An gama, ba wani bayani kuma da ka yi.
Eh, in ma ka wannan, in ka faɗi fahimtar ka, ai ba zan ce ƙarya ai kake ba ni.
Ba zan ce ƙarya ke ba.
Ni a yanzu ni yanzu
yawa ba zan zarge ka ba.
Yawa, ni ai ba zan zo in ce a'a kai ka ɗauka haramun ne, ba kai daidai ba, kaza kaza kaza. Kaga a wani abun ma zan ma iya cewa ni shigar da shi cikin umumin wancan hadisin ma ni shi yafi zama daidai a wajena, ba tare da ko ina yi ko ba na yi ba.
Ko ba na yi ba.
Amma idan wani ya zo ya ce shi bai shiga ba, shin zan zarge shi? Zan tuhumce shi da ƙin bin manzon Allah? Daman hadisin yake inkari ko fahimtar? Shi yasa ai wa wancan tambaya ai yaki ba da amsa. Shin malaman da suke ganin na kyamara bai shiga ba, shin hadisin suke inkari ko ya faɗi abin da suke inkari? Kaga shigan na kyamara suke inkari, ba wai hadisin fa kenan. Wato duk suna gujewa abin da sannan kuma wai kai Allah ya kyauta. Shi yasa wallahi kana ji wallahi akwai gyara.
Son zuciya.
Eh, akwai gyara. Eh, akwai gyara wallahi.
Shi ne ku yanku malam. Eh, son zuciya. Shi zamani ya zo kai
Allah ya sa
masu bin maluma ba su ba su fahimtar karatun maluma, suna fahimtar a don't know, ban san ko ya zaki ko da ya mutane ke fahimtar karatun maluma ba. Allahu musta'an.
A wallahi kana ji jahilci ne. Galiban yanzu waɗanda suke yin nan da a wasu suna galiban jahilai aka koro mana ciki. Eh, akwai waɗanda kawai su in dai jahili zai fito ya ba su kariya, to za su ɗauke shi a matsayin malami su koro wa al'umma shi. Haka suke.
Malam kana bisa da kare ga magana, kaga mutanen da ke bi suna cewa foto hara, kaga shi ko kan profile picture shi ba ko hoto kuma fa. Da ga shi mai shi kan profile picture, to shi
A wannan ma kana ji nan, eh, nan wannan ma ba wani abu ba ne. Kila in sun yi su ai ba wai ma'asumai ba ne. Kuma a haƙƙi ma na karatu, ko da kana yi, ko da nan kana yi, a haƙƙi ai na karatu zo ka faɗi ainihin hukunci. Sai dai yana da kyau in ka faɗi kuma ka ɗabbaƙa a gani a aikace. Amma dan mutum ya wannan shi ai ba a ce wai baya saɓan Allah ba ne, ko a ce wannan zai iya kuma cewa haramun ne kuma ya yi. Amma kuma dan yana yi kuma ba daidai ba ne, yana da fahimta haramun ne kuma ya ki cewa ai haramun ne, nan ya yi kuskure. Allah ya sa mu dace. Ina ganin Malam Anwar shi kenan. Shi yasa dai kamar yadda kuma nake ƙara bayani shine dan abu na ƙarshe zan tashi. Wato duk lokacin da aka mu'amalanci mas'ala bayan da malaman bayan suka mu'amalance ta ba, to dole a buɗe wa jahilai irin wannan ƙofa. Matuƙar saboda shi jahili shi ba karantawa yi ba, yana lura da abin da wa'insu suka ce ne. To da haka in ya fahimto cewa sun mayar da mas'ala ijtihadiyya a qadiyya, suna ƙoƙarin cin mutuncin wa'insu, to dole ya zo ya bata ƙarfi, ya faɗi wani abu, ya ce kai gwara ma mazinaci da me yi. Tunda yanda aka mu'amalanci mas'alar, tunda shi jahili ne ba karantawa ya ba, an mu'amalance ta ne mu'amala ta mas'ala babba ta aƙida. To shi yasa dole abin da zai ce kenan.
Ni kawai laifinsa da na gani kutse cikin abin da ba shi da ilimi. Amma ƙofar ba shi ya buɗe ba, buɗe masa akai. Allah ya kyauta. Allah kuma isa masu yi su gane. Yanzu irin wannan abubuwa da ake ya kamata mu hankalta. Ana targe wa 'yan bida'a aiki. An zo cikin misali ijtihadiyya ana ta zagin juna, ana ta wancan ya kafe, wancan ya kafe. Wa'yansu kuma kawai a su samu damar cin mutuncin wa'yansu. Su karkatar da matsalar daga inda take. Wannan duk ba daidai ba ne. An bar shirka, an bar kafirci, an bar bid'a. An zo ana ta zagin juna. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum rahmatullah.